Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karrama mu da ni'ima ta hankali da imani, ya yi muna baiwa da ni'ima ta ilimi da kuma mizani, ya yi muna baiwa da baiwa ta ilimi da mizani. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya gare shi. Ya sauka mana da Alƙur'ani, ya kuma keɓance mu da wani addini wanda yake mafi girma. Na shaida babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Shaidawa ce wadda muke neman kwaɗayin samun rabauta daga wuta. Na shaida kuma jagoran mu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mai alkhairin annabawa da aka aiko ga mutane da aljanu. Tsira da aminci da albarka ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa, ma'abota biyayya da kuma nagarta da basira da kuma fifiko, da tabi'ai da wanda suka bi su har zuwa ga ranar da za a tsaye da mizani. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama. Ku bibiye shi a ɓoye da kuma a bayyane. Ku kiyaye gaɓoɓinku, musamman daga cikinsu shine harshe. Kada ɗan adam ya ɗaura ma kansa abin da ba zai iya ba, kuma kada ya shiga cikin abin da ba bigiransa ba ne. Bayan Allah, lalle Allah jalla wa'ala ya halicci ɗan adam kuma ya girmama shi, ya kuma fifita shi, ya ƙawata shi da ƙawata imani, ya mai kwalliya da kwalliya ta tsanaki, ya sanya mai kamalarsa tana da alaƙa da tsoron Allahnsa da fifikonsa, raguwarsa tana cikin kuma iya abin da ya samu kansa cikin saɓo da kuma ƙasƙanci. Yana daga cikin mafi girman abin da yake na hankali da Allah ya ba mu bawa da cikarsa, balma da wara'unsa da addininsa, shine shagaltuwarsa da abin da ya dame shi, shine shagaltuwarsa da abin da shi ya dame shi, da nisantar da kansa akan abin da bai shafe shi ba. Ya zo daga hadisu Hussein bin Ali, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Imam Ahmad ya rawaito wani hadisi da kuma Tirmidhi. Imam Ibn Qayyim, Allah mai rahama, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa war'u a cikin kalma guda ɗaya, sai ya ce yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Wannan shi ya shafi abin da ya shafe shi na magana ma, da kallo da ji da damƙa da tafiya da tunani da dukkanin sauran motsi na zahiri da kuma na ɓoye. Wannan kalmar ta ƙunshi komai a cikin wannan. Abin nufi a cikin wannan na kyawun musuluncin mutum, abin da ake nufi da kyawun musuluncin mutum a cikin wannan siyaƙin shine kamalarsa na wajibi wanda ya shafi abin da ya ƙunshi rauninsa a cikin addini da kuma rauni a imani, ba wai asalin musuluncin ba wanda babu wani abu a bayansa ba sai kafirci. Ibn Rajab, Allah mai rahama, yana cewa abin lura a nan shine tsananin kulan mutum zuwa ga al'amura. Ana cewa anahu, ma'ana idan ya kusanci abu kuma ya sanya muhimmanci gare shi. Abin da ake nufi ba shine kawai mutum ya bar abin da bai shafe shi kawai ba, ko kuma abin da zuciyarsa ba ta da buƙata gare shi ba, sai dai abin da shari'a take so da kuma hukuncinsa. Don haka ne aka sanya shi daga cikin kyawun addinin musulmin mutum. Idan mutum inganta musuluncinsa, to zai bar abin da bai shafe shi ba na musulunci da kuma ayyuka da ayyukan maganganu. Ya bayan Allah, abin da ake nufi da mutum shine abin da zai amfane shi, zai kuma ƙari gare shi a addininsa na kima da fa'ida da kuma lada, abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah na ilimi mai amfani da aiki na gari da yawan ambaton Allah da karatun Alƙur'ani da tsarkake zuciya da nafiloli na ibada da kyautatawa zuwa ga Allah da bayi. Haka na rayuwarsa duniya, daga maslahar da ba rayuwa ba ta tsayuwa sai da waɗannan abubuwa ɗin, daga neman dukiya ta halal da tsayuwa akan abin da ya shafi 'ya'ya da kuma iyali, da abin da ya shafi mas'uliya zuwa ga ƙasarsa da kuma community ɗinsa, da abin da bai shafi ɗan adam ba ya ku bayan Allah. Abin da bai shafi ɗan adam ba ya ku bayan Allah shine Duk abin da ba zai amfani da shi a cikin duniyarsa da addininsa ba.
مضيعة للأوقات
Shagaltuwa da wannan kuma ɓata lokaci ne da lalata ladarsa da neman zunubi na maganganu a cikin abin da ya shafi wasu mutanen, ko kuma yin shiga cikin abin da ya shafi mutuncinsu wanda ba za ta amfani ka ba cuta da kai ba, da yawan musu da jidali da bibiyar sirrin mutane wanda bai halatta gare ka ka ji shi ko ka gan shi ba.
للسيئات من الكلام والتنقيب عن أحوالهم والتدخل في لا تضر مما لا يحل يعدلها شيء.
Zaman lafiya zaman lafiya ba abin da ya kai shi, sai dai in an nemi shawarar mutum, sai idan an nemi shawarar musulmi, to a nan wajibi ne gare shi ya tsarkake zuciyarsa wajen nasiha, sai ya yi nasiha.
لا يعدلها شيء أن يستشار المؤمن يستشار المؤمن
Mafi girman gishu shine gishu a cikin nasiha. Ya zo daga hadisi Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wanda ake neman shawararsa amintacce ne. Imam al-Bukhari ya tona hadisi a cikin al-Adab al-Mufrad. Yana daga cikin abin da ya zama wajibi ya ku bayan Allah ga mumini shine mutum ya bar abin da bai shafi magana, mutum ya bar magana da ba shafe shi ba ko kuma abin da bai da kwarewa a kansa ba, sannan yi ƙoƙarin
الكلام في غير فن حضور الكلام إبداء رأيه صغيرة وكبيرة
sanya ra'ayinsa mai kyau a cikin duk abin da yake mai kyau, ƙarami ko babba, da abin da ya shafi manyan abubuwa da ƙanana. Ita siyasa ma'abotanta akwai masu yinta, haka nan fatawa akwai masu yinta, haka nan tattalin arziki akwai masu shi, haka nan ilimin lafiya akwai masu shi, kai kowane fanni ma akwai ƙwararru a cikinsa.
وللاقتصاد رجاله ولكل فرسانه.
Girmama specialization na mutane shine abin da ya shafi shari'a da abin da ake nufi da cewa mutum ya bar abin da bai shafe shi ba.
مقصد شرعي ما لا يعني العبد
To wani na nuni zuwa ga hadisin Anas, Allah ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
أرحم أمتي بأمتي
mafi alkhairin al'ummata a cikin al'ummata shine Abubakar, wanda bi tsanani kuma shine addinin Allah Umar, wanda bi su kunya kuma shine Usman, wanda bi sanin ilimin gado shine Zaid bin Thabit, wanda ya fi kowa karatun littafin Allah Ubay bin Ka'ab,
الله عمر، وأفرضهم وأقرأهم لكتاب أبي بن كعب، وأعلمهم بالحلال بن جبل.
wanda ya fi kowa sanin halal da haram Mu'az bin Jabal.
ألا
Don haka kowace al'umma tana da amintaccenta.
وإن أمينها
Amintaccen wannan al'umman shine Abu Ubaida bin Jarrah.
أخرجه أحمد.
Imam Ahmad ya tona hadisa Musnad ɗinsa. Wasu malamai suka ce mafi yadda su kuma shine Ali bin Abi Talib, Allah kara masa yadda, amin gaba ɗayan su.
ما استدل به على هذا
Yana daga cikin abin da za mu ƙara kula a cikin wannan asali shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa wa Jibril alaihi salatu wasalam zuwa da wahayi.
ميكائيل عليه السلام.
Sannan kuma Mika'il aka jingina masa kuma wani aikin daban, busa kuma a cikin ƙaho Israfil, karɓar rayuka kuma mala'ikan mutuwa, rubuta mai kyau da mara kyau kuma kiraman katibin.
في الصور في الأرض تلتمس
Waɗansu kuma mala'ikun an sa suna tafiya bayan ƙasa, suna tafiya su ga ina ne ake zama ake ambatan Allah a cikin wannan rayuwar.
ولو شاء الله شاء الله جل وعلا
Da Allah azza wa jalla ya so a cikin hikimarsa da iradarsa da abin da ya so, da ya sanya dukkanin ayyuka na bayi ƙarƙashin al'amura ne baki ɗaya na Allah subhanahu wa ta'ala.
وقدرته جعل جميع ما أمره
Amma al'amarin Allah idan ya so wani abu yana ce mai kun fa kun, kasance sai ya kasance.
التعليم الإلهي
Amma kuma wannan shine tsarin Ubangiji na subhanahu wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah, kowane ɗan adam ya tsare harshensa da zuciyarsa, sai dai abin da ya zama akwai maslaha a cikinsa. Kada mutum ya dinga magana akan abin da bai iya ba, domin wannan zai sa ya tsare addininsa da muru'arsa,
فإنه يحافظ بذلك على دينه وتبرأ به
kuma ya kuɓutar da mutuncinsa akan haƙƙin wasu.
أقول قولي هذا
Ina faɗin abin da kuke ji, na neman gafar Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da musulmai mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafar Allah, lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gyangyaɗi ko bacci baya kama shi. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkan ni'imomi da ya muna. Ina neman gafara Allah, ina tuba gare shi daga dukkanin zamiya da kuskure.
وصلى الله وسلم
Tsira da minci da alƙar tabbata zuwa ga wanda Ubangiji ya aiko shi zuwa ga mutane zama rahama.
على حين فجوة
A wani lokaci da aka samu al'amura masu tsanani ga iyalansa da sahabbansa ma'abota muru'a.
ثم ما بعد
Sannan bayan haka, ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da zai taimaka ma bawa A wannan babi na ladabi da kuma wara'u shine mutum ya sani cewa za a kama shi akan kowane lafazi da ya yi, za a mai hisabi akan kowace kalma wadda ya faɗe ta da bakinsa, za a mai hisabi akan kowace kalma da ya faɗe ta da bakinsa, a saka ma kowace kalma kuma da ya faɗe ta a kowane irin fanni ne kuwa, a kuma kowane irin tsari ne, na gani ne ko na ji ne ko na karantawa ne. Allah jalla wa ala yana cewa babu wani abin da ɗan adam zai furta da bakinsa face akwai raqib da atid a tare da shi. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a yayin da za a aje littafi domin hisabi, za a ga waɗanda suke sun saba ma Allah a cikinsa suna cewa ya kai mu, ya wannan littafin baya barin babban abu da al'amarin ƙaramin abu face sai ya rubuce. Za su ga abin da suka aikata a gaban su. Ubangiji baya zalunta kowa da komai. Ya zo daga hadis Uqba bin Amir al-Juhani, Allah kara masa da, ya ce na ce ya ma'aikin Allah, mecece rabauta? Sai ya ce shine ka kiyaye harshenka, ka ki tsare harshenka, kuma gidanka ya ishe ka wajen zama, ka yi kuka akan kurakuranka. Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito na hadisi, suka ce wani hadisi hasan ne. Daka mai sa'ada wanda yake rabautacce shine wanda ya bi ubangijinsa, ya kuma riƙe harshensa, kuma ya shagalta da abin da ke kansa da kansa, ya kuma ya bar abin da bai shafe shi ba. Da ku yi salati taslim ya ku bayan Allah ga mafi girma daga cikin bayan Allah, Muhammad dan Abdullahi, kamar da ubangijin ku ya umarce ku akan wannan. Lalle hakika Allah ta'ala na cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, ya ku ne kan ce masu imani ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati da albarka kai ƙari gare su gaban kuma manzanka Muhammad. Allah ka yarda da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, jagorin shari'a, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da kuma sauran sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka fita barkin gaskiya har zuwa kiyama, da mu da su a cikin rahamarka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ya Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka tsare mutunci addini, ka taimaki bayanka masu tauhidi. Allah ka yaye damuwar masu damuwa daga cikin musulmai. Allah ka yaye damuwar masu damuwa daga cikin musulmai, ka yaye bakin cikin masu bakin ciki, ka biya ba su kan wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiyar mu da marasa lafiyar musulmai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagororinmu da kula masu kula da al'amarinmu. Allah ka karfafi kuma ka tabbatar da jagoranmu mai kula da al'amarinmu, Khadimul Haramain Sharifain. Allah ka raya ka tsawaita rayuwarsa cikin lafiya da ni'ima mai yawa. Allah ka datar da shi da yarimansa amintacce ga abin da ke shine maslaha gari da kuma bayi, da ɗaukaka da daraja ga musulunci da musulmai. Allah ka tsare sojojinmu da suke bakin iyaka. Allah ka tsare su da idanunka wanda ka tsare su da tsarewarka ta idanunka wanda ba sa bacci, ya ubangijin talikai. Allah ka zama gatan ƴan uwanmu da suke masu rauni a ko'ina suke. Allah ka zama gata ga ƴan uwan masu rauni a ko'ina suke. Allah ka zama mai ƙarfafa su, mai taimaka masu, ya Allah. Allah ka zama gatansu a Falasɗin. Allah ka zama gatansu a Falasɗin a kuma kowane waje ne, ya ubangijin talikai. Allah ga ka ga Yahudawa ‘'yan kama waje zauna, Yahudawa ‘'yan ta'adda. Allah ga ka ga su, ba su fi ƙarfinka bai Allah. Allah ka shagaltar da mu da abin da zai taimake mu. Allah ka shagaltar da mu da abin da zai taimake mu. Ka ɗauke mana duk abin da zai cutar da mu, ya Allah. Ka sanya mu zama shiryayyu, ba masu ɓata ba, ba masu ɓatarwa ba. Dan rahamar ka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka yi mana rahama da zunubanmu da muke aikata ma da muna raye. Ka yi mana rahama, kada mu ɗora mu kama abin da ba za mu iya ba, ya Allah. Allah ka azurta mu da kyakkyawan gani gare ka dan falalarka da kyautayinka, ya Ubangiji masu karamci. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.